Kuma yanzu ma ina so in yi wani tsokaci in Allah ya bani dama, wato dangance da kamar abubuwan da suke gudana tsakaninmu da 'yan uwa 'yan Nijeriya. Ni dai mutumin Nijar ne, ruwa biyu za a ce. Saboda me yasa na ce ruwa biyu? Kamar ina da kaso a Najeriya. Dan kakana mutumin Nijeriya ne, yanzu haka ina da gado a Najeriya a ƙauyen Kazau, Dambatta. Ƙauyenmu yanzu haka na sani da 'yan uwana, 'yan uwan ubana da dai sauransu. To amma yanzu dai tunda ba wannan magana bace, zan yi magana akan wata magana da na ji Balalau ya yi. Saboda wani gidan radiyo ya tambaye shi, ya yi bayanan shi daidai gwargwado. Alhali kuma malamai ne wanda suka fito ba a Najeriya ba, a duniya ma sun dan fito daidai gwargwado. Amma ina so in tuna wa Balalau wasu maganganu ne da Allah zai sa ya ji, to kila da wato za mu ƙara fahimtar juna. Na farko, Balalau, kar ka manta Tinubun nan ku kuka kashi, saboda ku ne kuka tallata shi, kuka yi Muslim Muslim. Alhali ba Muslim Muslim ba ne ya kamata a yi a shugabanci, ba maganar Muslim Muslim, adalci kawai ake kallo. Saboda ƙasar nan ta mu ta Nigeria ko taku ta Najeriya akwai addinai da yawa, ba musulmi ba ne kadai, ba kirista ba ne, akwai wanda ma ba su da addini. Kenan a nan abin da ya kamata a duba ba Muslim Muslim ba ne za a duba, a'a, wane ne adali? Me dalili na a nan? Yanzu in ka zo zaka hau ko wani jirgin sama ko zaka je wani dokta ya duba ka, ai ba ruwanka da musulmi, kawai ƙwararre kake nema wanda Allah zai sa ya yi maka aiki a dace. Amma in ka san pilot ɗan koyo ne, wato bai ƙware ba sosai, idan da wani jirgi kana iya canza. To a nan a wannan ɓangaren haka ya kamata a kalla. Yanzu zan ƙetara gaba in koma ɓangaren duka maganar daidai ce. Balalau ya yi maganganu akan mutanen Nijar suna zagin shugaban ƙasar Najeriya. Kai yanzu Malam Balalau, sai yanzu ne kaji ake zagin shugaba wanda ya ɗan dame ka? Koko kana so mu tura maka hotuna da maganganun mutanen, hadda ma dattawa wanda suke buɗe baki su zagi Cani baki da baki? Saboda muna da hotuna, muna da maganganun. To amma da Allah ya sa mu, ban ce ba ba a zagi shugaban ƙasar Najeriya ba, amma kan ɗan Nijar ya yi zagi ɗaya, wallahi da azima ɗan Najeriya ya yi zagi dubu. Na farko kun fi mu yawa, na farko kun fi mu samun damar ku yi zagin ya tafi inda kuke so ya tafi. Na biyu kuma ko na uku, kusan samarinku sun saba da zagin wanda suke so su zaga. Ba ruwansu da girmanka, ba ruwansu da malintarka, ba ruwansu, kawai umuman suke gama suke gaba ɗaya ma. Akwai wanda bai ware bai ce har wanda za a aihuwa a ƙasan nan ya ka a share lafta. Duk Balalau bai ji wa'innan abubuwan ba. Sai jiya ko shekaran jiya wani wanda kusan a cikin mutanen nan namu na Nijar kusan ba bai da cikakkiyar tarbiyya. Don mu al'adar mu, duk mutumin da muka ga yana zagin babba, ko da ba malami ba ne, ko da ba a ce dai kawai ya girme shi yana zagi, mu mun san kawai bai da tarbiyya. Alhali marasa tarbiyya a Najeriya an lumka, sun lumka yawan mutanen Nijar su kusan huɗu ko biyar, mara tarbiyya kadai. To kaga wannan Balalau a nan baka duba wannan fannin ba da kyau. Yanzu zan ketara kuma in shiga wani ɓangare cikin ɓangaren dai da kai maganganun. Ka ce Nijar da Najeriya kamar ƙasa ɗaya ce, Turawa ne suka raba mu. Wannan haka ne, mu ma mun ɗan ga wannan kamar ɗayan ne. Amma Balalau, ina so in tuna maka ko in sanar da kai in baka sani ba. Ni dai ruwa biyu ne a Najeriya kamar yadda na gaya maka, kuma na san Najeriya, ina shigar ta. Na shiga Najeriya ƙarshen kudu ta yamma. Na shi kai na bana ma zana maka wuraren da alal misali na je na yi mu'amaloli na kasuwa a Najeriya. Amma wato da ake cewa Nijar da Najeriya ɗaya ne, wallahi ba ɗaya ba ne.
Me dalili na nan? Ko CEDEAO da ake magana, CEDEAO, CEDEAO, ai mu mutanen Nijar mu ne muke kiyaye ka'idar CEDEAO. Ni na zauna ina da CEDEAO, ta kare na canza ta, ta kare na canza ta. Amma sai da ta kai a Najeriya bana son nuna CEDEAO saboda cin mutunci, saboda wulakanci da dai sauransu. Yanda ka san ana farautar burgu da mafarauci ko zomo da mafarauci, haka haka immigration suke cewa akwai kaya. In aka leka mata akwai kaya. Waye kaya? Dan Nijar wai shine kaya. Duk ina abubuwa, Balalau, ina ga baka san su ba, ko kuma kayi wani abu wanda ya shahi san kai. Dan shi san kai ba a girma yake ba, ba a ilimi yake ba, ba a'a, kawai san kai a zuciya yake. Kaga wannan ma abubuwa ne wanda yake mutumin Nijar ya kamata a jinjina mishi. Zan ƙetara gaba in koma ɓangaren shugabanni da kai magana. Bari in gaya ma wani abu wanda in ka san shi to, in baka san shi ba ma dai ka sani. Duk wa'innan abubuwan da shugaban Nijar yake faɗi, mu a namu tunani, mutum mai matsayi kamar shugaban ƙasar Nijar kuma mai tarbiyya ta mutumin Nijar, kawai ba zai tashi ya kirkira wannan abun ba kawai yayi ta zana shi. Ha kawai menene rabon shi? Me za a bashi? Kaga wannan da ake cewa zargi ba zargi ba ne, hakikani ne kawai. Saboda shi Tchiani tuhuma ce ya tuhumci mutanen Najeriya, musamman shugabanni, har ya ambaci sunaye kamar mutum biyu zuwa uku, shugaban ƙasa da waɗansu mutane kamar mutum biyu. Kuma har an kirawo wani wanda ya zo ya yi zance da 'yan ta'addar da suka ba da wannan sahihin labarin. Kuma shugaban ƙasar nan, yanda kasan Tinubu in ya faɗi wani abu ya kamata a sa hankali a ciki. Ba fakat ba za a ce wannan abun gaskiya ne ko kuma a ce ƙarya ne, a'a, nazari za a yi akan maganganun. Amma yanzu muna ji mutanen ku na Najeriya suna fitowa suna cewa shugaban ƙasar Nijar kawai ƙarya ce yake. Alhali mu a namu tunani, mutum mai irin wannan matsayi, abin da ya kamata Najeriya ta yi, ta tambaye shi hujja, ko kuma su fito su yi bayani kama yanda ya ce suwa Najeriya bayani zuwan su Turai, wani irin sa hannu suka yi, wata ka'idodi suka yi, ina takardar take. Ai kun ce demokradiyya kuke, to don me za a yi abu a demokradiyyance ba a sanar da mutanen ƙasa ba? Kaga wannan ma abubuwa ne wanda suke ya kamata a ce ku a matsayinku na masu mabiya ya zan kuna fitowa kuna irin wannan maganganun. Dan wallahi malam, a nawa tunani, kuma ba ni kaɗai ba, duka waɗannan abubuwa an fi ɗora muku yauni maimakon wasu. Saboda ni na ɗebe shakku Izala tana da mabiya mai masu yawa a Najeriya. Kenan ba mamaki in kun haɗu magana, daga cikin mabiyanku za a samu kashi 80 ko 90 da wani abu su yarda. Kenan kaga dole a ɗora muku yauni. Kuma kar ku mance, zan shiga wani ɗan fanni hallau. Malam Balalau, akwai lokacin da abun wannan ya yi kamari da kuka shigo Nijar kuka yi maganganu na sulhu da sauransu. Shugaban sojojin Najeriya ya haɗi a Haute Voix. Menene muke cewa a haute voix? Da baki, babban baki wanda kowa zai ji. Ma'ana a maganganu, wato maganganun shi wanda sun haɗa duniya shine a haute voix. Ka faɗi abu da ƙarfi kamar maganar da kai, ai ta shiga duniya. Ni yanzu a Nijar nake, kaga na ga maganar taka. Ya ce umarni suke jira kawai su haɗa Nijar, saboda shugabanninku sun zama karnukan Turawa, mu a fahimtar mu. Amma in Nijar da Najeriya ɗaya suke, ai kaga ko Tinubu ya ce musu ga yanda za a yi, sa koma su ce a yi shawara tukun, ya kamata a tantabna inda Nijar da Najeriya ɗaya suke. Kuma in ka lura, duk zanen wannan da Tchiani ya yi, in yi kai ina shiga wasu lunguna saboda in kawo hujjoji. Kaga ba inda aka zana inda ba arewa ba. Kuma dama duka bala'in Najeriya arewa yake. Kenan anan mu sai muke gani manyan arewa da malamai.
Da 'yan boko da shugabannin addinai, ma'ana Kirista da Musulmi, wato da 'yan siyasa. Wallahi ni ɗan Nijar ne, lalle na san bala'in da ya shahi arewacin Najeriya zai taɓa Nijar, amma ni ina tausayin wannan gurin. Me dalili na anan? Bayo bane ake so a cire Najeriya nan. Malam Balalau, na san kila kana da shekarun da kasan lokacin da Turawa, musamman Turawan Faranshi, suka zo suke so sai an cire Najeriya. Aka kirayi shugaban Niger har horon shi, ya ce shi ba zai yarda ba a aje wato base militaire a riƙa kaiwa arewacin Najeriya hari a Niger. Yaki nake zato kana da labari, in ba kana labari ma dai ni na sanar da kai, ka je ka yi bincike. Akai akai akai, ƙarshe shugaban Niger Diori Hamani na wannan lokacin, ba abin da ya rage wa Nigeria. Hatta soji sun tafi Nigeria sun kama wa sojin Najeriya, amma ba da uniform na Niger ba, ba officially ba, ma'ana ba official man ba. A an ba da dama kawai soji in yana so ma ya aji tuni shi ya shiga ya kama Najeriya. Ni in na yi wato horo na soji, in ina so ni ma in tafi in je in kama wa Najeriya. Kaga mu ne muka ɗauki Najeriya da Niger ɗaya ne, amma ba ku ba. Ni ana fahimta fa, saboda wannan dalilan da wallahi zan iya rantse maka da Qur'ani, kai dai malami ne musulmi kuma shugaban ƙungiyar musulunci alal misali. Kenan ka gani rantsuwar da zan yi ina da yaƙini. A taƙaice dai bari dan dakata anan saboda maganganun kasi yawa, wallahi ba za su kare ba. Hujjojin da zan bada dangance da ɗan Nijar ɗan Najeriya duk ɗaya ne, ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Mun sani, mun ga irin bala'in da muka gani. Na tuka mota shekara kusan 40 ina tuka mota, babu ƙasashen da ban shiga ba daidai gwargwado makwabtanmu. Amma Nigeria bala'in cin mutunci da police da immigration da custom da mobile suke yi wa mota lambar Niger, wallahi ba arziki muka daina shiga Najeriya. Kenan kaga zancen Niger da Najeriya ana faɗa ne da baki, a wani fannin haka ne, a wani fannin ba haka nan bane. Don wani a zuciyar shi baya so ake cin mutuncin dan Niger ɗin. Saboda ban yi umuman ba, ban haɗa ba gaba ɗaya na ce kowa da kowa haka ne. Amma dai a yanzu shugabannin Najeriya, a yanzu wannan shugabancin na Najeriya shi yake so ya kunna wannan fitinar. Ku gaya musu gaskiya kuma ku tashi tsaye, saboda in bala'i ya taso sai ya fara cinye kutukun, sannan mu ya tarra mu. Kuma in Allah ya ga dama zai tsare mu, saboda mu Allah muka kama, su kuma shugabanninku Turawa suka kama. Saboda kaga dai an yi bayanin cewa sau kaza yi horon shi, soban shi sau kaza yi horon shi, soban shi na uku sau kaza. Ai ba ai maganganun da Cani yayi ba akan Tinubu ne kaɗai yayi, yayi a Talon, yayi a shugaban Cote d'Ivoire, yayi a Najeriya. Ta su ɗaya, ta su ɗaya, so suke kawai su wargaza ƙasar nan. Kuma ƙarshe zan yi magana ta ƙarshe, duk abin da ya kawo haka mu a fahimtar mu hassada ce ake yi wa Nijar, ana kiran mu matsiyata, haka su ma 'yan Najeriya suke gaya mana. Amma Allah da hikimar shi gashi sai ya zamana suke ganin kamar Allah zai kuɓutar da mu. Shi ko arzikin nan na Allah ne, in ban mu da shi ma Allah ya ga dama ya bubbugo da shi, ko da da babu shi, kuma haka ya ga dama zai. Amma kashi 80 cikin 100 wallahi wallahi zan rantse maka hasara ta yawa.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.